Yunƙurin juyin mulki a Dimokuraɗiyyar Congo ya ci tura a yayin da sojojin ƙasar suka sanar da cewa sun daƙile yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Kamar yadda muka samu rahoto daga rundunar sojojin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wanda suka ce sun daƙile juyin mulki da wasu 'yan ƙasar da na ƙetare suka yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Felix a Kinshasa, babban birnin ƙasar. Cikin wani jawabi da gidan talabijin na ƙasar, mai magana da yawun sojojin ƙasar Brigadier General Sylvain Ekenge ya ce a yanzu ƙura dai ta lafa, kuma sojojin ƙasar na tsare da wasu da ake zargi da hannu a lamarin. Da cikin jawabin nasa na zuwa ne sa'o'i bayan da wasu mutane ɗauke da makamai suka afka gidan tsohon shugaban ma'aikata kuma babban aminin shugaban ƙasar da safiyar ranar Lahadi. Shaidu sun ce ga wasu mutane kimanin 20 sanye da kayan sojoji sun afkawa gidan, sannan suka ji ƙarar harbe-harben bindiga. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce maharan mambobin wata ƙungiya ce da ake kira New Zaire Movement mai alaƙa da ɗan siyasar ƙasar da ke zaman gudun hijira a ƙetare, wato Christian Malanga. Harin ya yi sanadiyyar mutuwar masu gadin gidan biyu da mahari guda. Kawo yanzu shugaban ƙasar Felix bai ce komai ba game da wannan yunƙurin juyin mulki da aka kusa yi a ƙasarsa. A shekaran jiya ma mun samu wani rahoto da ke cewa an yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore juyin mulki, amma shi ma ya gamu da cikas a yayin da sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa suka daƙile yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar.